A cewar sabon rahoton da Hukumar Ƙididdiga ta Ƙasa ta fitar a ranar Juma'a, matsakaicin farashin wasu kayayyakin abinci ya samu gagarumin ƙaruwa a cikin watan Nuwamba. Rahoton ya yi nuni da hauhawar kashi 6.18 a matsakaicin farashi na kilo ɗaya na wake, wanda ya haura daga Naira 780.1 a watan Oktoba shekara ta 2023. Kwatankwacin shekara-shekara ya nuna cewa an samu ƙaruwar kashi 44.99 a cikin ɗari, wanda ya tashi daga Naira 578.55 a watan Nuwamba shekara ta 2022 zuwa Naira 838 a watan Nuwamba shekara ta 2023, wanda ya kasance 85, wanda rahoton ya bayyana cewa a Legas an samu matsi wurin da aka fi samun matsakaicin farashin shinkafa a cikin wannan watan, wanda ke nuna ƙalubalen da ake ci gaba da fuskanta wajen tsadar kayayyakin kaya da kuma abinci. Inspector General na 'Yan Sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ɗauki matakin gaggawa sakamakon hare-haren da 'yan bindiga suka kai a jihar Filato. Dangane da ƙalubalen tsaro, Inspector General na 'yan sanda ɗin ya ba da umarnin da a tura dakarun 'yan sanda tare da kayan aiki da kuma mayar da mataimakin Inspector General na Zone 4 zuwa jihar Filato. Wannan shawarar dai na da nufin inganta tsaro a yankunan da abin ya shafa da kuma magance buƙatar shiga tsakani a cikin gaggawa. Wata ƙungiyar yaɗa labarai mai suna Bloomberg da ke Amurka ta yi hasashen faɗuwar darajar Naira a Najeriya a shekara ta 2024. Jaridar ta bayyana cewa wato Naira na kan hanya mafi ƙalubale tun bayan komawar mulkin dimokuraɗiyya a shekarar 1999, inda manazarta da ke hasashen ƙaruwar faruwar darajar kuɗi a Najeriya shekara mai zuwa. Rahotannin ya nuna cewa Naira ta samu faɗuwar kashi 55 a bana, inda aka kai Naira 1,043 a kan kowace dala a kasuwa a ranar Alhamis. Bloomberg ta lura da cewa wannan raguwar ta sanya Naira a matsayin guda uku mafi muni a duniya a cikin shekara ta 2023, wanda ya biyo bayan Fam da kuma Lebanon da kuma Peso na Argentina a cikin kuɗaɗe guda 151 da kamfanin yaɗa labarai ke sa ido a kai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada ƙudurinsa na ganin an samar da dimokuraɗiyya mai dunƙulalliya da kuma samun ci gaba ga 'yan Najeriya. A yayin ganawarsa da kwamitin ayyuka na ƙasa da kuma jam'iyyun APC ɗin a garin Legas, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa akwai kyakkyawar makoma ga Najeriya da ƙalubalen da ake fuskanta a baya-bayan nan, yayin da ya alƙawarin bayar da goyon baya mai ɗorewa ga dimokuraɗiyya mai ci a yanzu, wato gurin kawar da talauci da kuma taɓarɓarewar ilimi a ƙasa Najeriya. Kamfanin Google ta cimma yarjejeniyarta ta farko domin sasanta wata ƙarar da aka shigar da masu kamfanin ta, wanda suka nemi a biya aƙalla dala biliyan 5 a matsayin diyya akan zargi da kuma bin diddigi wanda suka bayyana cewa yana da matuƙar amfani a lokacin da suka yi imani da cewa ana musu binciken sirri. Ƙararrakin matakin da aka shigar a farkon shekara ta 2020 sun zargi Google ɗin da yin tasiri akan miliyoyin mutane. Matsalolin, wanda alƙali ya tabbatar a gaban kotu, ya zo ne a matsayin martani da kuma ikirarin cewa Google ɗin ta bi diddigin masu amfani da Google ɗin, inda suka ce ya kamata a yi binciken sirri. Ko da yake ba a shiga cikin asusun Google ɗin ba, lauyoyin masu shigar da ƙaran sun nemi a biya diyya na dala 5,000 ga kowane mai kamfani da abin ya shafa.